إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatun littafin Sahihin Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a nawa ga wata? 15 ga watan Muharram? 15 ga watan Muharram, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Masajid. Yau za mu tashi babu mata ya ƙumun nasu lissala. Wajibi ne mu kyautata niyya, wajibi ne mu yi ikhlasi. Ikhlasi ya fi komai a harkar karatu da harkar da'awa, ya fi komai wahala, ya fi komai sauƙi, kuma ya fi komai lada, kuma sai da shi ake ansa aiki. Don haka kowa da mai karatu da masu sauraron karatu, kowa ya ji don Allah ɗaya ya kai, ba don komai ba. Cikin yi don Allah a karatu shi ne domin ka ɗauke ma kanka jahilci, ba domin ka burge mutane ba, ba domin ka karantar da wani ba ma. Asali kai kake so ka ɗauke ma kanka jahilci. In jahilcin ya ɗauku, sannan sai kai tunanin gaya ma wani. Al-ilmu wal amalu bihi, sannan wad da'watu ilaihi, sannan was sabru alal adha fihi, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, kamar yadda Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a cikin littafi ne na Usul Thalatha. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب متى يقوم الناس للصلاة. قال: وحدثني محمد بن حاتم وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن حجاج الصواف قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة وعبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني.
Tayyib, wannan hadisi yana buƙatar fassara?
نعم.
Tayyib. Imamu Muslim ya ce babu mata ya ƙumun nasu lissala, babu mai magana yaushe mutane kamata su tashi sallah. In an zo za a kabbarta sallah, yaushe kamata? Don mafi yawan mutane kenan kaga suna zamne suna jiran sallah, haka ya kamata ko? Da kaga kai da ke tahowa kai latti a da sallah, kai baka cikin wannan babin gaba ɗaya. Da haka Imamu Muslim ya kula da waɗanda ko da aka kira sallah suna masallaci, ko ana kiran sallah kafin a tada sallah dai suna masallaci, yanzu da su ake. Da haka kai da azzam ne kayi nafilolinka kana jiran liman, to yaushe ya kamata ka tashi in za a sallah? Ya ce wa haddathani Muhammad bin Hatim wa Ubaidullah bin Sa'id, su biyu kenan ko? Qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Hajjaj as-Sawaf qala haddathana Yahya ibn Abi Kathir an Abi Salamah wa Abdullah bin Abi Qatada. Sahabi uku kenan, a tabi'i uku kenan ko? Yahya ibn Abi Kathir ƙaramin tabi'i, Abi Salama bin Abdurrahman babban tabi'i, Ubaidullah bin Abi Qatada babban tabi'i. An Abi Qatadata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza uqimatis salatu fala taqumu hatta tarawni. Idan an ka tsaye da sallah, kada ku tashi sai kun ganni na taho. Za mu karanta duk sauran hadisan sai ku ji. In mun karanta sauran hadisan yanzu kun gane hatta la taqumu hatta tarawni ko? Kun gane qimatis sala shi nake so. A hadisan da za su zo suna dan bambancin lafazi, amma in mun gama babin gaba ɗaya sai in gaya muku yadda malamai suka yi jami'in hadisan.
وقال ابن حاتم: إذا أقيمت أو نودي. قال: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن معمر قال أبو بكر: وحدثنا ابن علية عن حجاج بن أبي عثمان حا وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس وعبد الرزاق عن معمر وقال إسحاق: أخبرنا وليد بن مسلم.
Kun gane Ishaq ko? Isnadin biyu ne ko? Kun gane na farko Abubakar bin Abi Shayba, na biyu Ishaq bin wa? Ibrahim. Tayyib.
عن شيبان كلهم عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وزاد إسحاق في روايته حديث معمر وشيبان: حتى تروني قد خرجت. قال: وحدثنا هارون معروف وحرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: أقيمت الصلاة فقمنا فعدلنا الصفوف قبل أن يخرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا قام في مصلاه قبل أن يكبر قبل أن يكبر ذكر فانصرف وقال لنا: مكانكم.
قبل أن
فلم نزل قياما ننتظره حتى خرج إلينا وقد اغتسل ينتف رأسه ماء فكبر فصلى بنا.
Imam Muslim ya ce haddathana Harun ko Harun bin Ma'ruf wa Harmalah ibn Yahya su biyu. Qala haddathana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani Abu Salmah ibn Abdurrahman ibn Auf sami'a Aba Hurairah yaqulu, Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa uqimatis salatu, an yi iqama, faqumna, sai muka tashi, fa'addalna sufufa, sai muka daidaita sahu, qabla an yakhruja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo inda zai tsayawa. Za mu ji qabla an yakhruja, kafin ya kawo inda zai tsayawa. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya zo, hatta idza qama, ko kuma wasu malamai suka ce haka ne a da kawai da ana ayi kiran sallah ayi iqama, liman bai hito ba, in ya je iqama sai ya fito su daidaita sahu, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Hatta idza qama fi musallahu, sai da Annabi ya tsaya wajen da zai sallah, wajen da yake ba da sallah na liman, qabla an yukabbira, kafin yayi kabbara, zakara fansarafa, sai ya tuna yana da janaba, sai ya koma gida. Wa qala lana, sai ce muna makanakum, ku tsaya nan ku jira ni idan kuke tsaye. Falam nazal qiyaman, ba mu gushe ba muna tsaye nan, taziruhu hatta kharaja ilaina, muna jiran shi har ya fito muna. Wa qad iktasala, yayi wanka, yantifu ra'suhu ma'an, kai ne na diga da ruwa, fa kabbara fa salla bina, sai ya kabbarta sallah, sai ya muna sallah. Haddathana Zuhair.
وحدثني
Don haka kun ga ana jiran liman kenan ko? In liman yanzu aka sai da aka daidaita kai kama ya tuna bai yi alwala ba ne, ce da Allah wani ya shiga ya ba mu sallah, sai a jira shi shi kadai. Ya Annabi sallallahu alaihi wankan janaba, bayan ayi kama suka jira shi suna tsaye, je wankan janaba ya dawo. Don haka na okay, don haka maganar yadda ake wa limammai babu kyau, ba iya ba liman wani masallaci minti 2 ko minti 5 kawai sai a ce wai sauyi za a yi sallah, kuma ba gaskiya ba ne, ba sauyi ake so a yi sallah, kawai suna son su tafi, ba lokaci suke dibawa ba. Mafi yawa lokaci ba dai farkon lokaci suka zo masallaci ba, kawai ana so a yi shaf shaf a tafi. To ba sunna ba ne. Sunna mun karanta da ku duk kun sani hadisin da ake jiran Mu'adhu ko ya je sallah, wani ya yi sallah isha'i, sannan mutane suna jira ne. Yanzu kuma ga wannan. Tayyib.
Malam, kamar yadda wasu ke ɗaukan cewa ko yaushe ana iya tsakanin iƙama da kiran sallah, kin da su za ka yi wani ban ko
Tayyib, a to bai mu gani, Imam Nawawi yayi wannan bayanin nake tsammani. Ci gaba da karantawa, in na gan shi zan karanta.
وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا وليد بن مسلم قال حدثنا أبو عمرو يعني الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة وصف الناس صفوفهم وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام مقامهم فأومأ إليهم بيده أن مكانكم.
Tayyib, ga abin da Imam Nawawi ke cewa game da tambayar ka, ya ce wa zahiru hadhihi al-ahadith annahu lamma iktasala wa kharaja. Zahirin wa'annan hadisan suna nuna cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanka ya fito, lam yujaddidu iqamatas salah, ba sake maimaita iqama ba. Don haka iqama farko da aka yi har ya je wanka ya fito, sai ce wa hadha mahmulun ala qurbi zaman, wannan za a ɗauka akan cewa bai daɗe ba, shiga ɗaya ya watsa ruwa ya fito. Fa in tala, in lokaci ya yi tsawo tsakanin iqama da tadda sallah, fala budda min i'adatil iqama, dole sai an mai da iqama. Wa yadullu ala qurbi zamani fi hadha alhadith, wannan hadisi yana nuna mana cewa lokaci bai daɗe ba, saboda ya ce ruwa suna tuɗa daga kan shi. Ɗayyib, mu karanta.
نعم. فخرج وقد اغتسل ورأسه ينتف الماء فصلى بهم. قال وحدثني إبراهيم بن موسى قال أخبرنا وليد بن مسلم عن الأوزاعي عن الزهري قال
Ka karanta shi, ci gaba. Ya karanta shi ai ko? Ok, ci gaba, ci gaba.
نعم. قال وحدثني أبو سلمة عن أبي هريرة أن الصلاة كانت تقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيأخذ الناس مصافهم قبل أن يقوم النبي صلى الله عليه وسلم مقامه. قال وحدثني سلمة بن شبيب قال حدثنا حسن بن أعين قال حدثنا زهير قال حدثنا سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال: كان بلال يؤذن إذا دحضت فلا يقيم حتى يخرج النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا خرج أقام الصلاة حين يرى.
Tayyib.
باب من أدرك ركعة.
Tayyib, mun kawo ƙarshen babi na? Ban ji ba? Sahunsu su ɗauki wurin sahunsu. Eh? Na?
Yanka ismin lokacin da ya ce ya dawo minti da ya sa
A'a, ban sani, ban iya kuma da minti. Ban iya kiyasta da minti. Kawai da Imamun Nawawi ya ce ba lokaci ne mai tsawo ba. Wallahi wala wani irin wannan magana fahimtoci suna iya shiga ciki. Idan dhahada, in ta karkata, don haka yana nufin sallar azhar. Eh, in ka ji idan dhahadat, sallar azhar ne. Tayyib, kun ga wannan hadisi, Imam Nawawi cewa yayi qala al-Qadi Iyad rahimahullah yujma'u bayna mukhtalafi hadhihi al-ahadith. Ana hadawa tsakanin wayannan hadisan da ce mutane su ga kasahun su aka yi ya je yi wanka ko da dawo muna tsaye. Sai ya ce bi anna Bilal radiyallahu anhu kana yuraqibu khuruj an-nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Bilal ya kasance yana kula da lokacin fitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine ladan, shi ka kula da lokaci, min haythu la yarahu ghayruhu, ta inda ba kowa ke gani ba sai shi Bilal. Kun fahimta ko? Bilal shi ɗaya ke gani nai, au illal qalil, ko kuma sai yan kaɗan cikin mutane. Wata saboda shi Bilal kusa duk wanda aka ba mas'uliya, wanda aka ba da yanzu ga munan, amma mala baka kula da sauti yayi ko bai yi ba, fe da mu kafin mu gane wani abu ya kamata yana ganewa. To shi ma Bilal haka ne, ko dai shi ka fara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin kowa ya gane, ko kuma da shi da yan kaɗan kawai, misali ko da wani ya gane da yan kaɗan ne, don shi hankali ne yana can. Fa inda awwali khurujihi yuqimu, da ya ga Annabi ya fito sai ya fara iqama. Yana ganin Annabi ya fito sai ya fara iqama. Wala yaqumun nasu, mutane su kuma suna nan zaune ba su tashi, hatta ya rauhu, sai sun ganai. Thumma la yaqumu maqamahu hatta ya ajlis sufuf, kafin ya zo wajen ya tsaya shi kuma sahudu ya daidaita. Mun fahimta ko? Don haka Bilal ana fara iqama ne, Bilal da ya ga Annabi sassan yake fara iqama, sai mutane su tashi suna fara daidaita sahu. Ko da suka gama daidaita sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya tsaya matsayi ne, ya tsaya inda yake ba da sallah, sai a tadda sallah. Mu tafi.
Kuskure ne ya kasance ana iqama mutum na zan shan akan Qur'ani ko wani abu mai kama da
Ba kuskure ba ne in zan fara iqaman ne. Wannan ma yana nuna haka cewa Bilal ya fara iqama ba shi duniya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma ba daidai lokaci suke abin don Annabi ya ce idza uqimatis salata fala taqumu hatta tarawun. Da haka ko an fara iqama, in mutum liman bai iso waje ne ba, mutane ba dole su tashi ba. Mun fahimta ko? Yanzu da an samu ladan yana fara yacin kai, liman sai fara Allahu akbar, Allahu akbar, ku kuma kuna nan zaune, to ba dole sai kun tashi ba, sai ku jira sai liman ya zo ya zauna matsayi ne. Annabi ya ce an yi iqama kar ku tashi sai kun gane ni, don yana musu shafaka za su iya daɗewa tsaye. Kun ga yadda aka yi nan suka tsaya, Annabi ya zo ko da ya iske su tsaye kuma ya manta janan ba ya koma ya dawo. Don haka ba dole ba ne da an fara iqama mutane su tashi. Tayyib. Wa alaikum salam.
Waɗanda suke cewa sai an kai qad qamatis sala.
Wannan bai da asali. Bismillah.
Tashin ma ya ko sai ka sai sun ga liman.
Eh, sai an ga liman. Amma kai da nake ba da sallah sai ka tsaya ke cewa ya kama ai nan masallacin can. Ai bismillah.
Ya liman ya tsaya da yake na ba daidai ba ne mutum shi ko shi tsaya.
Eh, in liman ya tsaya kuma ba daidai ba ne, liman na tsaye kowa na zama ai yana chatting, ba daidai ba ne. Bismillah.
باب من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك تلك الصلاة. قال وحدثنا يحيى
Tayyib, ku biyo ni, ina son wannan isnadin ku kiyaye shi.
قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة.
Tayyib, ku ya isnadin babin ko babu man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-sala. Babu magana da wanda ya samu raka'a ɗaya ta sallah ya samu sallah. Don haka in ka zo ka samu raka'a ɗaya ta hukuncin ka ka samu sallah. Wannan yana shiga wajaje daban-daban. Mutum ne ya zo sallah, saura raka'a ɗaya sallar la'asar ce zai yi, ya kabbatar ka ɗaya yana cewa sami Allahu liman hamida, sai rana ta faɗi, lokacin sallar la'asar ya fita ko bai fita ba? To shi ba ranko ne yake ba. In ka samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi ka samu sallah. Haka nan kafin rana ta fito, nan ya ce qabla min salati, ahin rana ta fito zai zo duk ya kawo muna na fitowa rana da faɗuwa. Sallar asuba ana saura kaɗan rana ta fito, kai sauyi ka tashi kai latti, ashe kana gama raka'a ta farko sami Allahu liman hamida, sai rana ta fito, to kai sallar ka cikin lokaci. Don shi wanda ya tashi da bacci rana ta yi kusa fitowa baya raka ta alfajar.
Kuskure ne ya tsaya kana yin raka'ata alfajr, ka samu raka'ata alfajr raka'a ta farko cikin lokaci, ka yi sallar asuba ranko, kaga ba a yi komi ba kenan. Don haka sai ka bar raka'ata alfajr ta faɗi domin ka samu sallar ka cikin lokaci. Mace ce ta gama haila, ko da ta gama haila jini ya ɗauke mata, za ta iya sallah raka'a ɗaya kafin rana ta fito, to sai ta ranka asuba. An gama sallar asuba, aka yi komai aka gama, sai da an dawo gida an komai, rana za ta sai ta ga jini ya ɗauke mata, to sai ta ranka sallar asuba saboda ta samu raka'a ɗaya kafin asuba ta faɗi. Mutum ne ya zo yan musulunta, ko da yan musulunta sallar saura raka'a ɗaya rana ta fito ta wajaba gare shi, sai ya yi sallah asuba. Mun fahimta ko? Tayyib. Wadih? Bismillah. Ta samu lokacin raka'a ɗaya, ba ranka ba za ta yi ba, sai ta yi sallat. Yana zama ranko in ta yi delay, shine sai ta ranka in ta yi delay. Mutum ne ya zo yan musulunta, ko dai musulunta sauran raka'a ɗaya lokacin sallah asuba ya fita, sai tsaya na gaya muku ai da Onitsha yake, wallahi ya biyo dogo mota, sai ya ranka sallah raka'a ɗaya. Kaga da shi yayi delay. Ita ba wacce kila hailat ta yi, ta tsaya tana wani abu, sai ta ranka, sai ta ranka, shi nake nufi. Bismillah. Sai ta ranka la'asar. Akan kauli mafi inganci. Inda Malikiya sai ta ranka azhar.
Wani lokaci uku ya kamata mata su kiyaye shi masu haila.
Har da maza masu sai da waya. Eh, bismillah.
قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب.
Tayyib, kun na ce ku kiyaye mana isnadi na farko ko? Abin da ke sun kiyaye, waye ɗalibin Ibn Shihab a cikin isnadin? Malik ko? Kun ga hadisin ko man adraka sala, wannan hadisi shi za mu karanta har ƙarshen babi, sai dai wata ya dan ƙaru wata ya ragu. Tayyib.
قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعة من الصلاة مع الإمام فقد أدرك الصلاة.
Eh, wannan ya samu jam'i. To tayyib, yanzu abin da za a cewa, yanzu waye ɗalibin Zuhuri a nan? Yunus, ahsantum. To mu je gaba. To yanzu ga tayyib, duk wannan press up ne nisa ku yi ku dan jira. Yanzu ga isnadi na isnadi irin wannan bai taba wuce mu mai rikici da waye. Ku diba ku gani, isnadi huɗu ne, ha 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 guda uku ne mafi yawa, sai dai ha ɗaya ta wuce mu, ko isnadi ma ya wuce mu babu ha kamar waɗanda suka wuce mu yanzu, ko kuma isnadi ya wuce mu da ha ɗaya, in ta yi yawa biyu. Wannan ha uku, ha uku yana nufin isnadi huɗu ne. Za ku kiyaye ne yanzu, ku biyo mu tafi, zai muku tambayoyi ne, don haka ku natsu.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب قالوا حدثنا ابن عيينة حا.
Ɗayib, yanzu kun fahimci abin da aka yi? Yanzu Muslim mallami nawa gare a wannan hadisin? Uku, dukkanin sun rawaito daga wa? Sufyan bin Uyayna. Don haka isnadi na farko ya kare gawa Ibn shi ke so ku doka mai isnadi na farko ya kare gawa. Ɗayib, mu ci gaba. Yanzu kuma zai canza style. Kun ga style ne na farko, mutum nawa suka ɗauka? Mutum nawa? Mutum uku suka rawaito daga mutum wa? Mutum guda. Shine muke so, Sufyan Uyayna. To yanzu karanta mana na gaba ka gani.
قال وحدثنا أبو بكر أبو كريب قال أخبرنا ابن المبارك عن معمر
Ɗaya. Biyu, uku.
والأوزاعي ومالك بن أنس ويونس.
Ɗaya. Yanzu kuma mutum nawa?
حا.
Hudu. Don haka yanzu muna da isnadi yanzu ya tuke zuwa ga mutum nawa zuwa yanzu? A'a, zuwa ga mutum nawa zuwa yanzu isnadi ya tuke? Biyar. Na farko ya tuke ya kai ƙarshe zuwa gawa Sufyan ibn Uyayna. Na biyu fa? Ma'amar bin Rashid al-Kindi. Dawa da al-Auza'i, Abu Amr al-Auza'i. Dawa da Malik. Dawa da Yunus bin Yazid al-Aili. Kun fahimta? Yanzu muna da isnadi ya tuke zuwa ga mutum nawa zuwa yanzu? Biyar. Na farko su shine wa? Sufyan bin Uyayna, isnadin farko ko? Sannan na biyu Ma'amar bin Rashid al-Kindi. Dawa da Auza'i. Dawa da Malik. Dawa da Yunus bin Yazid al-Aili. Mutum biyar gare mu yanzu. To shikenan, kun ga isnadi biyu ko? To shikenan, mu ci gaba.
وحدثنا ابن نمير قال حدثنا ابن أبي
A'a, qala haddathani abi. Ai ko kuskure haka ya kamata karanta shi sunan makatun Muslim. Ibn Numayr haddathana abi yake.
أبي.
Tayyib, yanzu kuma mun samu nawa kenan? Mun samu wani ko wanda isnadi ya tuke gare anan, shine wa? Abi. Me abi? Baban ka ne ka tabbata? Wane ne? Abdullahi bin Numayr. Tayyib, mu ci gaba.
حا. وحدثنا ابن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب جميعا عن عبيد الله.
To me yake nufi haka, jami'an an Ubaidillahi?
Na'am.
Gaba ɗaya suna nan ga Ubaidullah.
Gaba ɗaya sanar sun tuke gaba. To ka ci gaba.
كل هؤلاء عن الزهري.
To kuma nan huwa nan suwa ne haula tunda kace sun tuke ga Ubaidullahi, su suwa ne haula. Kai ka san muna bai ka bashi ko kai ne kace muna ba idan tayyib za mu dawo gare ka, ba wani afuwan sai ka kawo mu ka karanto mu da tayyib. Yanzu kun ga to me yake ne mun ce ya ce jami'an an Ubaidullahi, sai kuka ce jami'an dudduka, sai ce kuma kullu haula'i.
Jami'an tana nuna haddasana Ibn Musanna, sannan haddasana Abdullahi ibn Wahab.
Ya haƙuri, kai haƙuri. Wani ya ijtihadi, wani ya diba ya gani. Ku diba isnadin nan, shi nake so ku gani. Har littafi musamman aka rubuta game da yadda Imam Muslim ke tahawilin sanad. Ha ha din duk cikin malaman hadisi ya fi kowa ha. Duk cikin malaman hadisi ya fi kowa ha. Mai bi mai shine Abu Dawuda. Tayyib, ku diba ku gani, akwai puzzle cikin, akwai yadda yake canza isnadi ne. Akwai mai iya wani ijtihadi? Tayyib, ku tsaya ku ji. Isnadi na farko ya tuke gawa Ibn Uyayna, na biyu ya tuke gawa Ma'amar bin Rashid al-Kindi da wa da Al-Auza'i da wa da Malik da wa da Yunus bin Yazid al-Aili. To nan ya tsaya, wannan magana ta tsaya nan. Isnadi na biyu ya tuke gawa Ibn Abdullah bin Numayr ko? To da wannan Abdullah bin Numayr da wanda ke bi mai duk guda ne, da shi da Abdul Wahhab bin Abdul Majid al-Thaqafi kenan. Su kuma duk sun rawaito ga Ubaidullahi. Ubaidullahi nan shi an malamin su, shi an matsayin can Ibn Uyayna. Kun fahimta? Ubaidullahi nan, Ubaidullahi bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar bin Khattab, shine wannan Ubaidullahi Umari. Anan shine matsayin wa cikin wancan? Ba shine matsayin Abi ba ko? Abi kace ko? Ba shine matsayin Abdullahi bin Numayr ba. Kuna fahimta ta? A'a, ba ku fahimta wakila. Yanzu isnadi na farko ya tuke gawa Sufyan bin Uyayna. Isnadi na biyu ya tuke ga mutum huɗu: Ma'amar bin Rashid al-Kindi, Abu Amr al-Auza'i, Malik bin Anas da kuma Yunus bin Yazid al-Aili. Don haka yanzu muna da mutum biyar ko? To bayan kara muku hadisi, isnadi na uku ya tuke ga Ubaidullahi. Don haka Abdullahi bin Numair da shi da nan Abdul Wahhab ne ko? Abdul Wahhab bin Abdul Majid al-Thaqafi, duk sun zuhurato gawa. Don haka in ya ce jami'an, dawa dawa yake nuhi? Da Abdullahi bin Numair dawa da Abdul Wahhab. Mun fahimta ko? To yanzu kulluhum ya koma dawa dawa kenan? Dawa da Sufyan bin Uyayna da Ma'amar bin Rashid al-Kindi da Abu Amr al-Auza'i da Malik bin Anas da Yunus bin Yazid al-Aili da Ubaidullah bin Abdullah bin Umar. Mun fahimta ko? Ta yadda za ka gane haka? Ta yadda za ka gane haka? Ai shi in ka su waɗancan ai ga mun wuce don shi azunce ku diba mai wa ɗalibin Ibn Shihab, Malik. Malik yana cikin waɗancan guda biyar biyar huɗu na isnadin biyu ko? Don haka wannan hadisin Malik gawa ya rawaito shi kenan? Ga Zuhuri Ibn Shihab, ga ya ce ya wuce mu hadisi na farko da nace ku kiyaye. Na biyu wa ya rawaito ga Yunus bin Yazid al-Aili, shi ma daga Ibn Shihab ya rawaito. Amma irin haddasana abi Abdullahi bin Numair, shi bai samu ruwaitowa, bai taɓa ruwaitowa ga Zuhuri ba. Saboda me? Saboda an haife shekara ta 115. Shekara ta 115 aka haife a Kufa ko Basra, can gefen Iraki. Shi kuma Zuhuri ya rasu shekara ta nawa? Shekara ta nawa Zuhuri ya rasu? Mafi shahara abu shine mafi shahara wanda aka san shekarar da ya rasu. Shekara ta nawa? 124 ko da 25 ko da 26, amma 124 ya fi ƙarfi. Ɗaya kaga ko da Zuhuri ya rasu, Abdullahi bin Numayr yana da shekara nawa? 9. Kuma yana can gefen Kufa, shi kuma yana Madina. Daga shi bai rawaito gare shi bai rawaito daga Ubaidullahi bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar al-Khattab. Yanzu kun fahimci abin da cikin isnadin? Tayyib, ci gaba.
نعم. كل هؤلاء عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث يحيى عن مالك، وليس في حديث أحد منهم مع الإمام. وفي حديث عبيد الله قال.
Ah, kaga fi hadisi Ubaidillah. Yanzu hadisi ahadin minhum, da wa da yake nufi da ahadin minhum nan? Da Sufyan bin Uyayna da Ma'amar da duk waɗannan da muka gani ko, da Malik da Yunus bin Yazid al-Aili da Al-Auza'i da Ubay. Amma sai ce sai hadisin wa daban yanzu ya keɓance hadisin Ubay, hadithu Ubaidillah. Wa fi hadisi Ubaidillah faqad adraka salata kullaha. Tayyib.
وفي حديث
Haka lafzin kullaha shi dai Ubaidillah ya ƙara.
نعم.
قال وحدثنا وفي حديث عبيد الله قال فقد أدرك الصلاة كلها. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن الأعرج حدثوه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعة من الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر.
Mun yi bayanin wannan ko?
نعم. قال وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة بمثل حديث مالك عن زيد بن أسلم. قال وحدثنا حسن بن ربيع قال حدثنا عبد الله بن مبارك.
Ku kiyaye wannan isnadin shi ma na farko.
عن يونس بن يزيد عن الزهري قال حدثنا عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ha. Kun saba ganin ha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha? Ba ku saba gani ba ko? Ai waje 33 Muslim yayi haka cikin sahihi ne, sai ya kawo ha ita raga muku littafi musamman aka rubuta game da yadda yake tahwil, sai zafi kowa kuma style gare daban-daban daban-daban na tahwil sanad. Wata ran yana kaiwa ƙarshe sannan yayi, wata ran farko, wata ran sai ya wuce inda aka haɗu, wata ran sai ya wuce inda aka haɗu can ya wuce sai ya sa ha, wata ran kafin ya kai sai ya sa ha. Don haka yake da kyau a gane wannan, gane wannan yana taimakawa wajen sanin mazaje da sanin waye daidai da wane, waye ɗabakan wane da sauransu. Ɗayyib.
وحدثني أبو الطاهر وحرملة كلاهما عن ابن وهب والسياق لحرملة قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن عروة بن الزبير حدث عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله.
Yanzu ku tsaya, yanzu ina isnadin ya haɗu wannan, ina wannan isnadin ya haɗu? Ai mafi yawa yana sa ha inda isnadi ke haɗuwa ko? Yanzu ba shi muka gama ba ɗazu, inda isnadi ya haɗu sai ce kulluhum, kulluhum an wane ya ce mana ɗazu? An Zuhuri ko? Sai da ya haɗe mutum biyar, isnadin Ibn Uyayna ya tsaya ta inda Ibn Uyayna ya tsaya, isnadi biyu da yake da mallamai huɗu ya tsaya inda suke, sannan isnadi na uku ya tsaya inda Ubaidullah, daga Ubaidullah sai ce kulluhum an Zuhuri. Yanzu bai sake maimaita to, amma wannan isnadin ya canza, ya canza yadda yake sa ha yanzu. Wannan isnadin yanzu ina ne kamata ya sa ha a irin yadda ya yi muna ɗazu?
Wajen Yazid da Yunus.
Ko makaranta isnadin yanzu, ku kiyaye. Yanzu ina isnadan guda biyu suka haɗu? Za ku ga isnadin yana da ha, ina isnadan guda biyu suka haɗu? Bismillah.
قال وحدثنا حسن بن ربيع قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن يونس بن يزيد عن الزهري قال حدثنا عروة.
Saboda kai zan baku biyan wajen Urwa ya kamata su haɗu, bai ku karanta na gaba.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حا. وحدثني أبو الطاهر وحرملة كلاهما عن ابن وهب والسياق لحرملة قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن
Wajen Yunus ba ya kamata ko? Eh, wajen Yunus ya kamata.
Malam, ba wajen Abdullahi bin Mubarak ba?
Wajen wa?
Abdullahi bin Mubarak.
Wannan hadisin na biyu bai da Abdullahi bin Mubarak. Wannan hadisin na biyu bai da Abdullahi bin Mubarak. Wannan isnadin na biyu. Ba wun Yunus ba? Na?
Wurin Urwa ne an Aisha.
Ha, hadisi na farko bai da Yunus?
Yana da shi.
Yunus bin Yazid. Shi kuma wannan Yunus an Ibn Shihab shine dai. Shine Yunus. Yunus bin Yazid al-Aili ne dai har yanzu an Ibn Shihab. Kun fahimta? Haka tun ɗazu kenan, tun mutum huɗu suka wuce, ya kamata ya haɗu wajen Yunus, ya tsallake Yunus. Eh?
Yunusa bin Yazid. Zuhri ya amso. Na biyu kuma ga Ibn Shihab.
Ikla ta tsaye ka zauna, ta tsaye ka zauna, ta tsaye. Kowa ya gani shine Ibn Abu Kilaba, amma ya koma Ibn Kilaba yau. Wai ɗazu ga Zuhuri da yanzu ga Ibn Shihab ne, masha Allah. Yanzu kun gane to inda isnadin ya haɗu ko? Ina isnadin idan ya haɗu? Yunus. Amma Imam Muslim ya tsallake Yunus. Daga Yunus wa ga wa Yunus ya karɓo? Ga Zuhuri. Ibn Shihab shine can Zuhuri shine na Ibn Shihab. Sai Ibn Shihab ya karɓo daga wa? Urwatu ibn Zubair. Urwatu ibn Zubair ya karɓo ga wa? Ga Nana Aisha. Nana Aisha ta karɓo ga wa? Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan nabi ya Imam Muslim ya ji ha ne kawai, sai ya wuce kawai. Sai ya kamata ka gane kawai. Ina fata mun fahimta ko? Tayyib.
وحدثني أبو الطاهر وحرملة كلاهما عن ابن وهب والسياق لحرملة قال أخبرني
Mala Hassan, wane ne Harmala? Eh, saboda da haka so ka ce bin Yahya kai shi sunan shi Harmala bin Yahya. Mutumin ina ne? Eh, kai kace mutumin ina ne? Ku dai diba mana isnadi sai ga mana mutum ina ne. Da ka diba isnadi kai ma kana gane ko mutum ina. Kuma diba isnadin. Kaga dama baka da littafi nashi ne kake aro ko?
To bismillah. Diba mana isnadin ka gani, Harmala dan wani gari ne? Ba dan Kufa ba ne. Diba isnadin, baka diba isnadin ba, ka yi giving up, ka yi tsammanin ba za ka iya ganewa ba. Kuma in ka diba isnadin za ka gane. Idan nisan ka dai kahin ka shiga university. In ba kallon mata a university ya sa yanzu kuma kwakwalwarka ta yi karewa shi. Diba isnadin. In taimaka ma, diba wa an mallamin shi, Harmala bin Yahya, wa an mallamin shi? Wa an mallamin shi? Wani ya kama mai to. Abdullahi bin Wahab. Abdullahi bin Wahab dan wani gari ne?
Misra.
Dan Misra ne. Isnadin na biyu dukkanin su 'yan Misra ne. Abu Tahir, Abu Tahir sunan shi Ahmad bin Amr. Da shi da Harmala, Harmala bin Yahaya. Don haka Imam Muslim ya karɓi isnadin daga Misra. Misra. Daga bi sunan shi guda na gaban su, mallamin su ɗin nan, Ibn Wahab, Abdullahi bin Wahab al-Masri. Abdullahi bin Wahab al-Masri ɗan Misra ne, amma mafi yawan hadisai ne za ka ga hadisan Madina, ko ya zo ko ya haɗu da su Yunus bin Yazid. Ya zo Madina ne daga baya. Ko da ya zo Madina sai wasu manyan mallamai suka kubce mai. Ya zan bai samu hadisin su ba, amma ya samu hadisin Malik da yawa. Ya ce ko da ya zo Madina sai ya iske Ubaidullahi wanda ya wuce mu, Ubaidullahi al-Umari, Ubaidullahi bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar bin Khattab. Ya iske ya makauce, ya daina ba da hadisi, an rufe makaranta, ya daina ba da hadisi. Jiya wani ke gaya min wani malami ya shi ma, wani limami shi ma ya makauce, ya daina ba da sallah, ido ne da matsalar ido, Allah ya bashi lafiya. Wato wannan ba sabon abu ba ne. Kaga shi Abdullahi bin Wahab ko da ya zo Misra, ya zo Madina da niyyar yayi karatu. Ko da ya zo sai iske Ubaidullah al-Umari ya daina ba da hadisi. Sai ya cinko, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi da isko yana nan, sai ya so ya je inda shike. Ko da ya je Hisham bin Urwa, ya isko Hisham bin Urwa yana nan. Don shi ba za ka taɓa samun riwayar shi daga Ubaidullah bin Umar ba. Duk da ke ɗabaka ya kamata ya musu riwaya, duk abokai ne, yan uwa ne, suna riwaya ga shi, ga Ubaidullah bin Umar, Ubaidullah bin Umar, sannan suna yin riwaya ga Shihab bin Urwa. Ba za ka taɓa samun Abdullahi bin Wahab an Hisham bin Urwa ba. Ba za ka taɓa samun Abdullahi bin Wahab an Ubaidullahi Umar ba. In ka samu tadlisi yayi. Ko da ya zo wannan ya bar karatu. Ya bar karatu, ya rufe makaranta. Sai iske Hisham bin Urwa kwance na bacci cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce bari in je inda Abdullahi bin Sam'an, in ni gama sauraron hadisi na yi, sai in zo inda Hisham bin Urwa in saurari hadisi na yi. Ko da ya gama, Abdullahi bin Sam'an kuma da'ifi ne. Shi ɗaya ya ruwaito gare shi wanda da'ifi. In ka ga Ibn Wahab ya ruwaito ga kowane rawi ya ruwaito thiqa ne, in ba Abdullahi bin Sam'an ba. Ya zo ya iske Hisham bin Urwa yana bacci, ya ce bari in je inda Abdullahi bin Sam'an, in gama da shi sai in je inda Hisham bin Urwa. Ko da ya zo ya gama da Abdullahi bin Sam'an, ya zo inda Hisham, Hisham ya shiga gida yana bacci. Ko da ya sallama aka ce bacci ya kai. Sai ce bari in je aikin hajji in dawo, tun na to karatu ne, in dai aikin hajji ne dawo sai yanzu in saurara. Ko da ya dawo aka ce ya rasu. Ya gane bai abin nan ba. Don haka sai ya ɗauka ga wanda ke ƙananan tabi'u tabi'ina ne, wanda suka kamar Malik. Za ga Ibn Wahab an Malik da yawa, Ibn Wahab an Malik. Saboda Malik Madina yake. Wanda ya zo ya so ya samu manya manyan Malik kamar Ubaidullahi al-Umari, kamar Hisham bin Urwa, ya so ya same su, bai same su ba, sai ya tsaya ga Malik. Don haka ya yawaita ruwaito hadisi ga Malik. Ina tsammani yana cikin mutum bakwai wanda suka fi yawan riwaya daga Malik, Abdullahi bin Wahab an Malik, an Malik, saboda zaman da ya yi Madina. Tayyib.
قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن عروة بن الزبير حدث عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك من العصر سجدة قبل أن تغرب الشمس أو من الصبح قبل أن تطلع فقد أدركها، والسجدة إنما هي الركعة. قال وحدثنا حسن بن ربيع قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك من العصر ركعة قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك، ومن أدرك من الفجر ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك. وحدثنا عبد الأعلى بن حماد قال حدثنا معتمر قال سمعت معمرا بهذا الإسناد. باب أوقات الصلاة الخمس.
Na'am. Bismillah.
Wanga gabar da ya magana kan wasajdatu innama hiya raka'a.
Wanda ya samu, nan me ya ce ciki?
Yana nuna cewa wanda ya cimma mutane cikin su.
A'a, a'a, a'a.
Sajida nan ya yi amfani da ita da raka'a da yake man shi ne fassara maka. An ce man adraka, kamar a ce alhajju Arafa, annadamu tauba. Sallah ana amfani da ita akan matsayin sujjada.
Sashi akan jam'i.
Sashi akan jam'i, ahsant. Don shi ya fassara ma. Babu magana sujuda ciki. Sujuda kawai ta nufin raka'a. Ana so a ce sujuda ne aka ce raka'a. Ka gane? Eh. Ana so a ce wa makku sai a ce arkilla ko a ce kalambai na shikenan. Eh, in mutum ya iske me?
In mutum ya sujuda kawai ya samu sujuda biyu.
Bai samu wannan raka'a ba. Eh, bai samu wannan raka'a ba. In kuma lokacin samun sujuda ɗaya gare zuwa ƙarshe, wani sallah ba ta waje ba gare cikin wancan abubuwan da mun ka faɗo na wadda ta gama haila da sauransu.
Wani jam'i yana iya kacewa ko dai?
A ban ba shawara ya kace, saboda akwai sabanin cewa ya samu falalar jam'i. Ya tabbata bai samu, sai ya raka'a huɗu shike nuna bai samu jam'in ba. Amma falalar jam'i akwai wasu hadisai da ake fassarawa wa ma adraktum, komai kuka samu ma kawai kashe. Tayyib, mu tafi.
باب أوقات الصلوات الخمس. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث حاء وحدثنا ابن وهب قال أخبرنا الليث عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أخر العصر شيئا، فقال له عروة: أما إن جبريل عليه السلام قد نزل فصلى إمام رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له عمر: اعلم ما تقول يا عروة. قال: سمعت بشير بن أبي مسعود يقول: سمعت أبا مسعود يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نزل جبريل فأمني فصليت معه، ثم صليت معه، ثم صليت معه، ثم صليت معه، ثم صليت معه، ويحسب بأصابعه خمس صلوات.
Imamu Nawawi ya sababi da Musulmi ya ce babu auqati salawatil khams, babu mai magana game da lokutan salloli guda biyar. Ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Layth ha ya canza isnadi ko ya ce wa haddathana Ibn Rumhin, mi suna Ibn Rumhin? Muhammad ibn Rumhin qala akhbarana Layth an Ibn Shihab. Yanzu isnadi ya haɗu tun ɗazu ko wajen Layth ya haɗu, haka ba sai ya koma maka magana ba. Saboda an Ibn Shihab an Umar ibn Abdul Aziz ko anna, haka ne, anna Umar ibn Abdul Aziz akhara salat al-asr, cewa Umar ibn Aziz amirul mu'minina ya jinkirta sallar la'asar. Fa qala lahu Urwa, sai Urwa ibn Zubair ya ce amma inna Jibril qad nazala fa salla imama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Urwa ibn Zubair ya ce ma Umar ibn Abdul Aziz ne mai nasiha, baka san cewa lalle Jibril ya sauka ba yabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah? Fa qala lahu Umaru, sai Umar bin Abdul Aziz ya ce ilan ma taqulu ya Urwa, diba dai abin da kake faɗi ya Urwa. Fa qala, sai ce sami'tu Bashir ibn Abi Mas'udin, na ji tabi'in nan babba Bashir ibn Abi Mas'udin ya kulu yana cewa sami'tu Aba Mas'udin, na ji babana Abu Mas'udin ya kulu yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nazala Jibrilu fa ammani, Jibrilu ya sauka ya bani sallah. Kamar shi Umar bin Abdulaziz ya yi inkarin cewa mala'ika Jibrilu ya zo ya ba da sallah. Bai sa hadisin bai ce mala'ika Jibrilu ya zo ya ba da sallah, mun sana cewa ya zo ya ba da wahayi. Cikin wani hadisi na gaba zai ga mai ce ya dai koya mai sallah ko sai ga mai a nazala Jibrilu fa ammana, ya Jibril ya sauka ya yi muna limanci, fa sallaitu ma'ahu, ni sallah tare da shi, thumma sallaitu ma'ahu, thumma sallaitu ma'ahu, thumma sallaitu ma'ahu, thumma sallaitu ma'ahu, yahsibu bi asabihi khamsa salawat, yana kiran salloli guda biyar, wata yi muna sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, salloli guda biyar kenan. Zai ƙara bayani a cikin wannan hadisin shi Urwatu bin Zubair. Yanzu cikin wannan hadisi za mu ji ina ya ji wannan hadisin, a yaushe ya ji shi daga Ibn Mas'ud, Ibn Abi Mas'ud, Bashir ibn Abi Mas'ud. Bismillah.
قال أخبرنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أخر الصلاة يوما فدخل عليه عروة بن الزبير فأخبره أن المغيرة بن شعبة أخر الصلاة يوما وهو بالكوفة، فدخل عليه أبو مسعود الأنصاري فقال: ما هذا يا مغيرة؟ قال: أليس قد علمت أن جبريل نزل فصلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: بهذا أمرت. فقال عمر لعروة: انظر ما تحدث يا عروة، أو إن جبريل عليه أو إن جبريل عليه السلام هو أقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الصلاة.
Awa inna Jibril.
فقال عروة: كذلك كان بشير بن أبي مسعود يحدث عن أبيه.
Sai ce mai awa inna Jibril alaihi salam huwa aqama li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salashin Jibril da kai ne ya tsana man sallallahu sallah. Yana mamaki ya cewa shi zai bar sallah, ya ce haka Bashir yake ba da labari, Bashir bin Abi Mas'ud. Mun fahimci wannan hadisin? Ai mu ci gaba.
قال عروة: ولقد حدثتني عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في حجرتها قبل أن
tazhar. Eh.
قال حدثنا أبو بكر بن
Kuna buƙatar wani abu cikin wannan hadisin? An ya aluhu.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي
Me take nufi da ashamsu fi hujratiha? Tayyib. Kun ga yanzu misali a ce ɗakin na Aisha, wannan ce gina ce ta farko, wannan ce gina ce ta biyu. Sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar la'asar, rana tana cikin ɗakin nau kafin ta hau ta wuce. To me yake nufi? Abin da yake nufi, kaga yanzu daga nan ina rana ka faɗuwa? Daga nan take faɗuwa ko? Kaga sallar la'asar sai rana ta karkata. In rana ta karkata, inuwa ina take yi misali? Ba nan za ta yi ba? To abin take nufi, gina wannan ginat inuwar ta bata kai ga waccan ginar ba, don haka akwai cikin rana nan. Idan wannan gina yanzu inuwar ta kai ga wannan ginar, babu rana nan tsaka. Idan kana da gina biyu na ɗaki, a ce wannan gina ne, wannan gina ne, to idan wannan ginar tana tafiya kaɗan, lokacin azahar ai kaɗan za ta fito ko ta yi ta tafiya ta tafiya. To idan ta kawo wannan ginat, to shikenan babu inuwa cikin ɗaki, babu rana cikin ɗakin. Amma kafin ta kawo akwai rana ciki. Shi ne akwai rana cikin ɗaki na kafin ranar ta haye, akwai ta cikin ɗaki na, wanda yake nuna kenan tsakiyar ɗaki gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya na nuna maka tsakiyar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi gina tsawo, tsakiyar ɗakin ta ya fi gina. Kun fahimta? A'a. Tayyib, tayyib, ya kamata ku fahimta. Yanzu misali wannan a ce gina ta farko kenan, gina yamma, wannan gina gabas, ba gabas da yamma ba ne. Sai na Aisha ta ce ai a ce tsawon su ɗaya, kakwai kula da ɗaya ya fi ɗaya tsawo. Sai na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar la'asar akwai rana cikin ɗaki na. Wannan yana nuna kenan wannan ginat tsawonta rana ta yi daidai da tsawonta haka, amma akwai saura nan. Kun fahimta ko? Ai in ta ci gaba da taya za a kai lokacin da babu rana. Kun gane ko? Don haka wannan shi ke nuna kenan ɗaki Annabi tsaka ya fi gina tsawo ko? Kun gane? Eh, saboda inda tsawon su ɗaya ai da akwai da babu rana. Amma tunda aka samu rana, to ita wannan ta gama abin da take da rana ta ƙi hayewa. Kun fahimta yanzu? Ayi.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد قال عم حدثنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي العصر والشمس طالعة في حجرته لم يفيء الفيء بعد.
Eh, inuwa bata haɗe ba gaba ɗaya, inuwa bata haɗe ba, kun gane? Bata haɗe ba ta kai wancan bango. Eh.
وقال أبو بكر لم يظهر الفيء بعد. قال وحدثني
Lam yazhar, zahara ba na bayyana ba ne, na gaya muku ko na wucewa ne. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi ko alal haqqi zahirina, irin wannan ne. Fa masna'u an yadhharuhu. Tayyib.
قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في حجرتها لم يظهر الفيء في حجرتها.
Lam yazhar ba wai bai fito ba, kun gane yazhar dai ko? Dai bismillah.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا وكيع عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر والشمس واقعة في حجرته. قال وحدثنا
Yanzu ina son ku kula da wannan isnadin da za mu karanta. Wannan isnadin yanzu ku kiyaye.
قال وحدثني أبو غسان المسماعي ومحمد بن المثنى قال حدثنا معاذ وهو ابن هشام.
Yanzu malaman Muslim a wannan isnadin guda nawa ne? Dawa dawa. Masma'i mutumin wani gari ne? Mutumin Kufa ne. Dawa kuma? Muhammad bin Musanna kan kowa ya san mutumin ina ne ko shefi kowa wuce mutumin ina ne? Na'am, Muhammad bin Musanna mutumin Basra ne. Dai mutum biyu, mu ci gaba.
قال وحدثني أبي قتادة.
Qala haddathana Mu'adh, dawo nan.
قال حدثني أبو غسان المسمعي ومحمد بن المثنى قال حدثنا معاذ وهو ابن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أبي أيوب عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله
To hadisin wani sahabi ne?
Abdullahi bin Amr ko? To yanzu me kuka fahimta? Imamu Muslim ya samu hadisi ta mallamai guda biyu. Na farko Abu Ghassan al-Masma'i, wanda muka ce mutumin ina ne? Kufa. Na biyu Muhammad bin Musanna al-Anazi az-Zamin al-Basri, mutumin ina muka ce? Basara. Duk su biyu ya samu su, amma duk hadisin uwa ne? Abdullahi bin Amr, sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As. Kun fahimta? Ɗaya, mu ci gaba.
عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صليتم الفجر فإنه وقت إلى أن يطلع قرن الشمس الأول، ثم إذا صليتم الظهر فإنه وقت إلى أن يحضر العصر فإن
Akwai zafi? Akwai zafi ko? Akwai masu jin zafi gaskiya. So ko ku dawo na ƙarabo a shigo cikin inuwa. Eh, a ƙarabo a shi na? Eh, ku ƙarabo ku shigo cikin inuwa wanda ke jin zafi. Nan ma ku taimaka ku shigo, nan ma ku taimaka ku shigo. Ku shigo, wanda a cikin rana su dawo cikin inuwa ya fi. Eh, bismillah, ci gaba. Ci gaba kai, ci gaba da karantawa.
نعم. إذا صليتم الفجر فإنه وقت إلى أن يطلع قرن الشمس الأول، ثم إذا صليتم الظهر فإنه وقت إلى أن يحضر العصر، فإذا صليتم العصر فإنه وقت إلى أن تصفر الشمس، فإذا صليتم المغرب فإنه وقت إلى أن يسقط الشفق، فإذا صليتم العشاء فإنه وقت إلى نصف الليل. قال وحدثني
Tayyib, in ana buƙatar fassara wannan? Tayyib, ba buƙata ko? Tayyib. Nisful laili a farkon dare. Ka yadda? To ka sani kenan. Mu ci gaba.
قال وحدثني عبيد الله
Eh, me yake so ka ce? Bismillah. Kai kana tambaya dai, kai kaka tambaya nisful laili.
Lokaci.
Eh?
Da zai iya faɗa.
Da zai iya?
Da nisfin layli zai abin.
Zai iya me? Zai iya rabuwa? Lokacin nisful laili zai rabu?
A zai za a lokacin da za irin
Akwai wanda ake wa waya. Lokacin da?
Nisfin layli zai iya faɗa yanzu.
Yanzu?
A in hours.
Ƙarfe 3:30 na rana. Ka fahimta ai ko? To shi ke da mu ci gaba. Mu ci gaba. Bismillah.
قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ.
Tayyib, yanzu ku kiyaye. Yanzu mun ce Imamu Muslim yana da me? Yana da mallamai guda biyu daga hadisi Abdullah bin Amr, da wane da wane? Abu Ghassan al-Masma'i da Muhammad al-Musanna ko? Yanzu ga wani mallami nan. Hadisan Ubaidullah ibn Mu'az al-Anbari.
Al-Anbari.
Eh, ku kida na uku kenan ko? Al-Basri. Tayyib, mu ci gaba.
قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي أيوب واسمه يحيى بن مالك الأزدي، ويقال المراجي والمراغ حي من الأزدي، عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه
Har yanzu sallam, har yanzu hadisin wane kenan? Abdullah bin Amr. Haka Imam Muslim yanzu yana da mallami nawa? Ku yana da hanya uku, yanzu hadisi uku ya rawaito duk na Abdullah bin Amr ne. Mu ci gaba.
قال: وقت الظهر ما لم يحضر العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس، ووقت المغرب ما لم يسقط ثور الشفق، ووقت العشاء إلى نصف الليل، ووقت الفجر ما لم تطلع الشمس.
Tayyib.
قال حدثنا
Akwai abin da ba ku fahimta cikin hadisin? Sawar shafaq shine jan shafaqi, jan gajimare.
قال وحدثنا زهير بن حرب قال
Tayyib, yanzu ga wani mallami, Zuhair bin Harb al-Baghdadi. Don haka mallami Muslim na nawa kenan? Hudu kenan ko? Qala hadathana Abu Amir.
نعم، قال حدثنا أبو عامر العقدي حاء وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة.
To yanzu mallami na nawa kenan na Muslim? Na biyar, Abubakar bin Abi Shayba. Ko kuna riƙe mana sunan su? Ina so in tambaye ku sunayen su duk. Kun ga na farkon su shine wa? Abu Ghassan al-Masma'i. Na biyu din su shine Muhammad bin Musanna. Na uku Ubaidullah bin Mu'adh al-Anbari. Na huɗu Zuhair bin Harb. Na biyar Abubakar bin Abi Shayba. Ɗaya, ci gaba.
قال حدثنا يحيى بن أبي كريب كلاهما عن شعبة بهذا الإسناد. وفي حديثهما قال شعبة رفعه مرة ولم يرفعه مرتين. قال وحدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي.
Ga wani malami nan.
قال حدثنا
Yanzu muna da nawa kenan? Shidda. Dawa dawa don ka kumance? Abu Ghassan al-Masma'i, dawa? Muhammad bin Musanna, dawa? Mu'adh bin Mu'adh al-Anbari, dawa? Zuhair bin Harb, dawa? A na waye? Abubakar bin Abi Shayba, dawa yanzu? Dauraki. Guda nawa kuka ce? Shidda. Mu ci gaba to.
قال حدثنا، نعم، حدثنا عبد الصمد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن أبي أيوب عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وقت الظهر إذا زالت الشمس وكان ظل الرجل كطوله ما لم يحضر العصر، ووقت العصر ما لم تصفر الشمس، ووقت صلاة المغرب ما لم يغب الشفق، ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل الأوسط، ووقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس، فإذا طلعت الشمس فأمسك.
فأمسك عن الصلاة فإنها تطلع بين قرني شيطان.
Eh, bayan dan fassara ko ka a samu wanda bin Imam Muslim bayan kansa hadisi ya ce annabi ya ce waqtu zuhuri, lokacin azhar, idza zalati shamsu, lokacin da rana ta karkata, wa kana dhillu rajuli ka tulihi, har ya kai inuwan mutum daidai da tsawunai, duk lokacin azhar ne. Ma lam yahduri al-asr, muddin lokacin la'asar bai zo ba. To haka wannan yana nuna ke me kenan tsakanin lokacin azhar da lokacin la'asar? Annabi ya ce muddin lokacin azhar bai zo ba, muddin lokacin la'asar bai zo ba. Annabi ya ce lokacin azhar idan rana ta karkata har inuwan mutum ta yi daidai da shi, muddin lokacin la'asar bai zo ba, muddin lokacin la'asar bai zo ba.
A kiran sallah kenan na la'asar.
Ya ana kira ko magariba ne mata kira.
Ba har zuwa lokacin da za a yi
Ɗaya kuma yin amin kawai. Kenan lokacin azhar sai ya fita, sannan lokacin la'asar yake fita. Kun fahimta? Sai ke shiga. Sai lokacin da annabi ya ce muddin lokacin la'asar bai shigo ba, kenan sai wani lokaci la'asar ke shiga? Sai lokacin azhar yana karewa sai la'asar ya shigo. Wannan sabanin Malikiya. Malikiya suna ganin tsakanin azhar da la'asar akwai raka'a huɗu. Tsakanin azhar da la'asar akwai wasu raka'a huɗu da in ka yi su lokacin azhar ne, in ka yi su lokacin la'asar ne. Me dalilin su? Hadisin Jibril alaihi salam. Hadisin Jibril alaihi salam ya zo ya bani annabi sallallahu alaihi sallah. Rana ta farko yayi sallah daidai bayan lokacin sallah azhar, lokacin da rana ta yi zawali. Rana ta biyu yayi la'asar daidai lokacin da komai yayi tsawon shi. Da ya dawo gobe yana yi ƙarshen lokaci yake, sai sallar azhar ƙarshen lokacin, lokacin akwai tsawo, sai sallar la'asar a ƙarshen lokacinta. To lokacin da cikin hadisin ya zo lafazi ya yi sallar azhar daidai lokacin da ya sallar la'asar jiya. Kun fahimta ko? Ya yi sallar da ya zo rana ta farko ya yi sallar azhar daidai lokacin da rana ta gauta, sai sallar la'asar daidai lokacin da inuwa komai ta yi tsawon shi bayan an cire zillul zawal. Tabbas kila za mu zo sati mai zuwa in mun kawo lokacin sallar la'asar mai magana zillul zawal daidai lokacin wannan lokacin. Gobe da ya zo yana so ya nuna sallar azhar akwai lokaci mai tsawo, sai ya yi mai, sai ya sallar la'asar, sai hadisi ya ce ya sallar la'asar daidai irin lokacin da ya yi sallar azhar daidai irin lokacin da ya sallar la'asar jiya. Don haka sai malamai suka ce kenan kaga lokaci ɗaya ne, jiya yayi azhar, jiya yayi la'asar, yau yayi azhar. Don haka da azhar da la'asar suna da lokaci ɗaya wanda yake raka'a huɗu ne, amma ɗai shi ka haɗa su. Kun fahimta ko? Amma wasu malamai suka ce a wannan hadisi yana nuna ba haka ba ne. Shi wannan hadisi annabi ya ce ma lam yahdhur al-asr, muddin la'asar bata zo ba. Haka in la'asar ta zo me azhar lokacin ta ya ƙare. Kuma wannan shine mafi ƙarfi, saboda wancan sahabin ya yi kirda don lokaci, nan kuma ga ya faɗi, annabi ya ce annabi ya ce kaza ne. Dai mu ci gaba.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة.
Na kanta hadisin duka? Waqtul asri ma lam tasfarra shamsu, lokacin la'asar muhtarinta in rana ba ta yi fatse-fatse ba ta tafi faɗuwa. Wa waqtu salatil maghrib, lokacin sallar magriba, ma lam yagibi shafaqu, muddin gajimari bai bace ba. Wa waqtu salatul isha'i, haka ko wannan a hadisin Jibrilu, annabi sallallahu alaihi yayi magariba ya koma lokaci ɗaya yi ta, ita bai wata sallah biyu ba. Don shi inda Malikiya magariba kawai da ta shiga ta shiga kawai, babu wani abu. Da magariba ta shiga ba ta wani lokaci take fita. Kawai abin da a tsakaninka da sallah shine kai alwala kawai ka shirya. Saboda me? Saboda annabi ai kowace sallah so biyu yayi ta, amma sallar da ya zo sallar magariba so ɗaya yayi ta lokaci ɗaya. Jibrilu kai yana koya ma annabi sallah, kowace sallah yau yayi ta farkon lokaci, gobe ta ƙarshen lokaci. Amma da ya zo magariba, lokacin da yayi magariba jiya, lokaci yayi magariba yau. Sai Malikiya suka ce bata da wani lokaci sai wannan lokacin, zaka alwala kawai ne zaka yi kai tsarki ka shiga sallah kawai. To amma wannan sai hadisin kuma sai nuna me? Sai ce lokacin magariba ma lam yagibu shafaq, muddin shafaqi bai ita, sai ita ma tana da dan yalwa, tana dan yalwa na lokaci. Wato nan shi duk mai karatu baya rigima, baya faɗa da kowa. Duk abin da kowa ka faɗi yana da hadisi ne, sai dai ka ce kawai kana ganin wannan ya fi ƙarfi, amma ba ganin ka ce wancan ƙarya ba ne, wancan hadisin ya inganta, wannan ya inganta. Don haka duk kawai istinbadi ne na malamai. Bismillah, sauri amma.
قال وحدثني أحمد بن يوسف الأزدي قال حدثنا عمر بن عبد الله بن رزين.
A ban gama makaranta ko ban gama abin nan ba. Ko ka gaji buce kawai. Wa waqtu salatul isha ila nisfil layli, a lokacin sallar isha'i zuwa tsakiyar dare, tsakiyar dare daga faduwar rana, Malam Ridwan, daga faduwar rana zuwa fitowar alfijiri zaka raba biyu, abin da ya tsakiya shine tsakiya, al-awsat na tsakiya. Wa waqtu salati subhi min tulu'il fajr, lokacin sallar asuba daga fitowar alfijiri, ma lam tatlu'i shamsu, muddin rana bata fito ba. Wa idza tala'ati shamsu, idan rana ta fito, fa amsik anis salati, kame daga sallah, fa inna tatlu'u baina qarnai shaytanin, tana fitowa tsakanin kahon shaytan guda biyu.
Tayyib.
قال وحدثني أحمد بن يوسف الأزدي.
Tayyib, yanzu Imam Muslim ya koma ruwaito wannan hadisin daga wani mallami daban. Wane ne? Ahmad ibn Yusuf al-Azdi an-Naisaburi. Don haka mallamai nawa na Muslim zuwa yanzu muka karanta? Dawa dawa, ku karanta min su.
Al-Misma'i, Muhammad bin Musanna.
Ku karanta duk duka nan duk sun yi bacci. A ku fara da farko, duk duka ku karanta min. Na farkon su mine ne? Wane ne? Abu Ghassan al-Masma'i ko? Muhammad bin Musanna, sai wa? Ubaidullahi bin Mu'adh al-Anbari, sai wa? Zuhair bin Harb. Abubakar bin Abi Shayba. Ahmad bin Ibrahim ad-Dawraqi ko? Sai wa kuma? Ahmad bin Yusuf al-Azdi. Mallami bakwai ko? Ya ce haddasana.
حدثنا عمر بن عبد الله بن رزين قال حدثنا إبراهيم يعني بن طهمان عن الحجاج وهو ابن حجاج عن قتادة عن أبي أيوب عن عبد الله بن عمرو بن
Kun ga duk hadisin sahabi ɗaya na Abdullah bin Amr ko?
أنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن وقت الصلاة فقال: وقت صلاة الفجر ما لم تطلع قرن الشمس.
Ma lam yatlu.
ما لم يطلع قرن الشمس الأول. ووقت صلاة الظهر إذا زالت الشمس عن بطن السماء ما لم تحضر العصر.
Ma lam tahdur al-asr.
ما لم تحضر العصر. ووقت صلاة العصر ما لم تصفر الشمس ويسقط قرنها الأول. ووقت صلاة المغرب إذا غابت الشمس ما لم يسقط الشفق. ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل.
Yanzu mallamai nawa Muslim ya ruwaito daga gare su? Yanzu ya ruwaito wannan hadisin na Amr bin al-As. Mallamai har guda nawa? Hadisi guda nawa ya ɗauko? Hadisi guda bakwai ne shi gare shi ko? Tunda mallamai guda bakwai ne, wani na Kufa, wani na Naisabur, wani na Basra, wani na Baghdad. Don Allah ya yi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba? To ya ba ku yaba mai ba? A'a, shi ma yaba maka ne. Karanta mu ji, ku ji abin da ya ce gaba.
قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا عبد الله بن يحيى بن أبي كثير قال سمعت أبي يقول: لا يستطاع العلم براحة الجسم.
Eh, ya yaba maka ne saboda ya ga wucewa za ku yi ba ku gane abin da ya yi ba. Sai kawo ku ya ce ai ya ji ga Yahya ibn Abi Kathir ya ce la yustada'u al-ilmu bi rahatil jism, ba a samun ilimi da hutu. Haka wanda ilimi ne ka gane. Eh, sai sako shi kawai, bai da alaka da sallah, bai da alaka da komai, dai ya ga maka ya fa yi ƙoƙari. Kai zaka wuce. Shi kadai ya kawo hadisin Abdullah bin Amr na game da sallah da wannan hanyoyin. Kowa yana cikin Bukhari, yana cikin Abu da yana cikin duk sauran, amma dukkanin su kila rahatul jism, amma shi babu rahatul jism. Shi daga Kufa ya je da Baghdad da Basra da Naisabur da ko ina, ya haɗo hanya bakwai ta wannan hadisi kuma ya kawo maka su waje ɗaya. Don ka sani la yunalu ilmu bi rahatil jism, ba kwanta ya yi hutu ya same shi ba. Eh, ku ci gaba. Na subhanallah. Na sai an kai su ƙarshe. Mu je kawai.
Rahatul jismi.
Jin daɗin jiki, hutawar jiki. Sai ce maka ya ga maka yanzu ba a samun ilimi da hutu. Eh, don haka ka tashi kawai kai ma kana so kai yadda ya yi. Eh, saboda shi ɗaya ne unique duk cikin masu littafan hadisi, shi ɗaya iya kawo wannan hadisin ta wannan hanyoyin daban-daban. Bismillah.
قال وحدثني زهير بن حرب وعبيد الله بن سعيد كلاهما عن الأزرق قال زهير حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا سأله عن وقت الصلاة فقال له: صل معنا هذين، يعني اليومين. فلما زالت الشمس أمر بلالا فأذن، ثم أمره فأقام الظهر، ثم أمره فأقام العصر والشمس مرتفعة بيضاء نقية، ثم أمره فأقام المغرب حين غابت الشمس، ثم أمره فأقام العشاء حين غاب الشفق، ثم أمره فأقام الفجر حين طلع الفجر. فلما أن كان اليوم الثاني أمره فأبرد بالظهر فأبرد بها، فأنعم أن يبرد بها وصلى العصر. نعم، فأنعم أن يبرد بها وصلى العصر والشمس مرتفعة، أخرها فوق الذي كان وصلى المغرب. نعم، أخرها فوق الذي كان وصلى المغرب قبل أن يغيب الشفق، وصلى العشاء بعد ما ذهب ثلث الليل، وصلى الفجر.
Ma dhahaba thulutha kuma? Ma dhahaba thuluth.
بعد ما ذهب ثلث الليل وصلى الفجر فأسفر بها، ثم قال: أين السائل عن وقت الصلاة؟ فقال الرجل: أنا يا رسول الله. قال: وقت صلاتكم بين ما رأيتم. قال: وحدثني إبراهيم بن محمد بن عرعرة الثاني قال حدثنا حرمي بن عمارة قال حدثنا شعبة عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن مواقيت الصلاة، فقال: اشهد معنا الصلاة. فأمر بها بلالا فأذن بغلس، فصلى الصبح حين طلع الفجر، ثم أمره بالظهر حين زالت الشمس عن بطن السماء، ثم أمره بالعصر والشمس مرتفعة، ثم أمره بالمغرب حين وجبت الشمس، ثم أمره بالعشاء حين وقع الشفق، ثم أمره الغد.
Gada gobe kenan. Fanawwara su.
فنور بالصبح ثم
Fanawwara bisubhi ne yana nufin sai aka yi sallah asuba bayan haske ya fara fitowa.
نعم.
Har rana ta biyu.
ثم أمره بالظهر
Fa abrada, ga sallah azhar sai yayi sanyi sanyi lokacin ƙarshe kenan, ba daidai lokacin da rana take da zafi sosai ba.
ثم أمره بالعصر والشمس بيضاء نقية.
Naqiya, eh, ana ganin ta dai farko, amma ba dai farkon lokaci ba, amma dai rana ba ta face face ba dai.
لم تخالطها صفرة.
ba ta
ثم أمره
Fita muktarinta ko zuwa thuluthul layl al-awwal. Tayyib.
نعم. شك حرمي، فلما أصبح قال: أين السائل؟ ما بين ما رأيت وقت.
Tayyib.
قال وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا بدر بن عثمان قال حدثنا أبو بكر بن أبي موسى عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أتاه سائل يسأله عن مواقيت الصلاة فلم يرد عليه شيئا.
Amma wa Yasaluhu amme
عن مواقيت الصلاة فلم يرد عليه شيئا. قال: فأقام الفجر حين انشفق الفجر والناس لا يكاد يعرف بعضهم بعضا، ثم أمره فأقام بالظهر حين زالت الشمس والقائل يقول: قد انتصف النهار، وهو كان أعلم منهم. ثم أمره فأقام بالعصر والشمس مرتفعة، ثم أمره فأقام بالمغرب حين وقعت الشمس، ثم أمره فأقام العشاء حين غاب الشفق، ثم أخر الفجر من الغد حتى انصرف منها والقائل يقول: قد طلعت الشمس أو كانت، قد طلعت الشمس أو كانت. ثم أخر الظهر حتى كان قريبا من وقت العصر بالأمس، ثم أخر العصر، نعم، حتى كان قريبا من وقت العصر بالأمس، ثم أخر العصر حتى انصرف منها والقائل يقول: قد احمرت الشمس. ثم أخر المغرب حتى كان عند سقوط الشفق، ثم أخر العشاء حتى كان ثلث الليل الأول، ثم أصبح فدعا السائل فقال: الوقت بين هذين.
Tayyib.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن بدر بن عثمان عن أبي بكر بن أبي موسى سمعه منه عن أبيه أن سائلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن مواقيت الصلاة بمثل حديث ابن نمير، غير أنه قال: فصلى المغرب قبل أن يغيب الشفق في اليوم الثاني.
Ta alhamdulillah, abin da muka faɗi daidai Allah ya karɓa, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, ya shafe cikin littattafai. Akwai tambaya biyu ko uku? A ga wancan, wancan shi zai fara tambaya. Bismillah.
Kamar hadisin da ka magana akan yin sallah farkon lokaci.
Bai tashi ya sallah ba abin zargi ba ne, ba a zargin shi don me bai tashi ba, duk cikin muktarin ta yake. Ayi. Malam Dala, cikin muktarin ta ne. Ƙarfe 2 cikin muktarin ta ne. Ƙarfe 2 da kwata cikin muktarin ta ne. Azhar duk cikin muktarin ta ne. Na'am. Haka kaga wanda yayi da farko tabri'atul lidhimma ya doke maka ne ma ya abin nan, eh, shi yafi ban babu shakka.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Game da mazajen da ake faɗi, don Allah shawara ke ma akwai littafin da zan sami zai taimaka wajen haddace su da kan?
Kwarai da gaske akwai littattafai kai. Akwai Tahdhibul Kamal, akwai Taqribut Tahdhib, akwai Siyar A'lamin Nubala. Sai dai sai ka shekara 100 kana karatu su kai. Eh, ku za ga muku littattafan isnadi, rijal isnadi, ba a karatu su ta littattafan su domin a gane su, sai dai ka je bincike ta littattafan su, na ake karatun su, na ake karatun su. Don shi irin wannan littattafan in ba kai karatun su ga mallami ba, shirme za ka yi ta bugawa. Kana buƙatar sai kai karatu su ga mallami ka san waye, kuma in kai karatun ɗaya, biyu, uku, duk saura za ka iya, don duk su ne mazajen ke ta maimaituwa. Ka riga ka san yanzu duk inda ka tafi, yanzu ka buɗe Sunan Ibn Majah, baka taɓa karatu ne ba, in ka ga Yunus an Zuhri ka san abin da ake magana ai, ka gane? To haka ake yi, ake yin su, su practical ake musu, ba theory ake zuwa a karanto musu sannan a zo a yi wa. Saboda mai? Saboda practical da aka fara yi kafin theory, kafin wancan littattafan na mazaje, sai da su suka karanta wa'annan da suka karanta, sai suka je suka rubuta wancan littattafan na mazaje, ka gane?
Su ma don haka nan suka fahimta, sannan suka rubuta abin da suka fahimta. Na'am.
Me shawara da ka bayar?
Shawara ne baka ci gaba ka samu littafin Sahih Muslim, baka da shi.
Ina shi.
To ka baka to da shi ba yau.
Ban cewa don yana da yawa.
To ka bambancewa da shi, shawara da baka. Yau shi ka dawo ba na daɗe ba ganka ba. Eh, bismillah.
Ka ta fara ko.
Okay, to yake. Alaikum salam.
Da yake ba tambaya ce gare ni ba, zan yi wani ɗan takaitaccen.